Abin da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida da ƙanwar matata da kishiyarta har ma 'yattawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma ƙarshen ita ma 'yatta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka jira a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata iri-irin su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su, don zaman su a cikin al'umma ba shi da amfani. Su rinka cin abincin gwamnati a banza a wofi, kuma su ba su amfani gwamnatin ba, ba su amfani al'ummar ƙasa ba. Ba bai dace ba a rinka irin masu halayya irin wannan a rinka barin su suna zama suna bata lokaci, suna cikewa mutane guri a prison din ba. Har ma wani gwamnatin ta zo wani a ce an wa wani an wani yafe wani, kamar yadda shugaban kasa ya ce ya yafe wata mace da aka yanke hukunci. Sai daga baya jami'an tsaro, wannan lauyoyi suka shiga ciki, aka ce an maida ta wacce ta kashe mijinta. To irin wannan ba daidai ba ne saboda siyasa. Saboda haka ya kamata a ce hukuma ita ma ta tsaya da kafarta, ta amsa matsayinta na hukuma, ta yi abin da ya dace na matsayinsa na hukuma. Yawa ita ce kawai wanda in ta yi abu ba za a ce ta yi ba daidai ba, saboda al'umma in sun yi ya ce an ɗau doka a hannu. Alhamdulillah, muna yaba musu gaskiya, don ko a wannan binciken da aka yi yanzu nake gaya ma abin da suka yi din na a gabana, don kira na suka yi live, muka shiga cikin shagon, komai a gabana aka yi. Saboda haka tun da na gani tun daga lokacin kawai a zuciyata na ga cewa eh, zai iya aikatawa.
Ana ko dangin Umar da yan tun da kai ne mahaifinsa, kai ne babban ma mai haƙƙi a kansa, in an zo wani abu na shari'a kenan kun riga kun sallama shi da abin da kotu ta
Ai ni ko wurin shari'a ma ba za ni ba, wurin shari'a ma ni ba za a ga idona ba, sai dai hukuma ce ta ce lallai tana son gani na, wannan zan iya yin biyayya in je. Amma wai don a ce wai za a yi kaza, ko ni ko uwarsa ba wanda zai je gurin.